To fa, wannan shine mutumin da ya shigo da 'yan daban da suka shigo Burkina Faso a kwanakin nan, kuma ya shiga hannu yayin da ya bayyanar da yadda ya suka shigo Burkina Faso da kuma wanda ya shigo da su Burkina Faso, kuma ana zargin wani babba ne a cikin waɗanda suka shigo da shi. Bayan shigowarsu Burkina Faso, sun yi smuggling ɗin man fetur zuwa jeji domin aiwatar da abinsu, ma'ana shiryayyen abu ne, ba wai abu ne da suka afko rana ɗaya ba. Wannan take nuna maka cewa an fa samu nasara a kansu, ba wai akan sojojin aka samu ba, kamar yadda ragowar gidajen talabijin suke bayyanawa. Menene ra'ayinku dangane da wannan, kuma wannan fata kuke wa Ibrahim Traore da kuma jami'an tsaron?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamina, muna ma Allah godiya ko muna ma sojojin Nijar godiya da irin wannan jan ƙoƙarin da suka yi. Kowa ya gani a shekaran jiya a jihar Tilaberi irin jan ƙoƙarin da sojojin mu suka yi, suka kashe 'yan ta'adda hiya da ɗari da wani abu. To alhamdulillahi rabbil alamin, muna roƙo ga Allah dorar da Allah ya sa suka yi ta kamar haka, Allah ya ci gaba da ba su sa'a. Muna roƙo ga Allah ya ƙara ba su sa'a. Ubangijin Allah ya kawo zama lahiya wa'annan ƙasashe namu. Ubangijin Allah ya kare mu ga sheri na gida da na waje. Allah ya kare mu ga sheri na makiya na gida da na waje. Allah ya kare mu kuma ga sherin turawa. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan jan ƙoƙari da sojojin mu suka yi, ya kamata 'yan ƙasa mu hito mu jinshina musu, mu ba su goyon baya, mu ga abin da suke yi abu ne wanda muke jin daɗin su, mu ba su goyon baya. Irin haka na muka kira ga sojoji ko da yaushe, idan kuka kama, kar mu ji an ce an kamo 50, a'a, in kuka daga daji da kun ƙara neman resanyima gare su, ku kashe. A bar tahuwa a cika mu da kwasu, kuna ba su abinci kamar dawakai, a daure su ana ba su abinci kamar dawakai. Gidan kwason mu ya cika, a daure ana ta ba da abinci kamar dawakai. In kuka ƙara ɗaukar labarun ku na sirri da can ga daji tsakanin ku da su, yadda kun kai da su dai ku kuka sani. Amma dai gaskiya ki Allah, a to a ɗarmin nan ai ta ba su abincin mu, mu ma abincin bai ishe mu ba, a ce kuma a to a kwasa a ba su kamar dawakai. Kuma bai hana wata rana, Allah ya tsare, a kaji wasu can wani waje ba. To don haka mu abin da muka kira ga shugabanni, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a duk lokaci da Allah Ubangiji ya sa sojojin mu kuka yi ta, surtout dai génie militaire waɗanga masu tada kayan bama bamai, wallahi muna ganin irin jan ƙoƙarin da suka yi. In kana kallon bidiyo kala kana ganin jan ƙoƙarin da suka yi ma waɗannan da suke cewa génie militaire masu tada bama baman nan, wallahi tabarakallah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ƙara, Allah Ubangiji ya ƙara ba ku sa'a. Ya kamata 'yan Nijar mu zan hituwa muna ba namu da naka sai naka, kar mu ce sai na wata ƙasa sun yi alheri shi na za mu jin ƙarfin yaɗawa, amma naku su yi alheri kamar ba kun ba. Ya kamata kamar yadda kuka iya gayin shirin su to da sun kai alheri, ya kamata ku hito ku yaɗa, yana da umarni jama'a. Da haka muna kira ga 'yan Nijar mu ƙara ba sojoji goyon baya. Mun sani suna ba su zamana ba su tsaye ganin cewa sun kare mutuncin Nijar, sun kare mutuncin 'yan Nijar, sun kare dukiyoyin 'yan Nijar. Kuma Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Muna kira ga Allah subhanahu wata'ala, Allah duk lokacin da suka yi ta, Allah ya ba su sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Gwamnatin mu ba gwamnati bace ta mulkin kama karya. Don haka mutane da yawa za ku ga suna zuwa suna ce muku a ayi gwamnati ya kamata ta yi magana, gwamnati ya kamata ta kawo sauƙin. Ya gwamnati za ta zo ta kalli kamfaninnika na 'yan kasuwa kuma ta zo ta ce dole sai sun kama talakawa sauƙi? Idan ta yi haka, ku da kanku wa'ansu za ku zo ku ce wannan gwamnatin gwamnati ce ta mulkin kama karya. Da haka abu guda muka sani, ko ina a duniya gwamnati kafin ta kama matalakawa ko akan menene, dole sai talaka ya nuna cewa lalle wannan abin da ke faruwa iya ce mishi tuwa ƙwarya. Al'ummar Nijar, mu halka da kwana, kada ku je wasu suna sa muku gurbataccen tunani wai cewa ai gwamnati ya kamata kawo saukin. Gwamnatin Nijar ba gwamnati bace ta mulkin kama karya. Da haka mutane mi kafin gwamnati ta kama mana, dole sai mun ci gaba da nuna cewa wannan abin iya ce mun tuwa ƙwarya. To a lokacin gwamnati sai ta ɗauki matakai, sai ta ɗauki matakai ta kira ga kamfanin kasuwa, to ga abin talakawa suke buƙata, kuma ita gwamnati ce ta talakawa, kuma ita mi talakawa take shurare. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar, wanga boycott, yajin aikin da za a yi na rashin sa mega da crédit, duk wani mai son ya sa crédit shi sa shi a yau, ka sa forfait ka na une semaine a yau. Abinda muke buƙata, lundi, mardi, kada wanda ya sa crédit ko kuma forfait ko kuma duk wani abu da ke dangantaka wannan kamfanin ka uku, Airtel, Zamani Telecom, Moov. La famille, ku yaɗa wani bidiyon ga, s'il vous plaît. Amana ce muka baka, dan girman Allah. Assalamu la famille, dan girman Allah ku yaɗa wani bidiyon ga. Duk wanda ya haɗu da wanga bidiyon, muna roƙo dan Allah, dan Allah muka ce ku tura ta gaba saboda 'yan ƙasa gaba ɗayan Nijar su ji wannan bidiyon. Muna son kuma tun farko har ƙarshe ka shurari wanga bidiyon. Amana muka baka, daga kaji wannan bidiyon ka. Assalamu alaikum la famille. Hausawa kan cewa yau ake yin ta, gobe sai labari. Zabarma su ce albarmagu da vitesse.
Bisa kam amugu da faiblesse. La famille. Agora wai salam mulli salam zawarni in ke sun kara fela madallan. ‘Yan uwa, magana ce muke ta gobe ta kwatar incinmu. Duk duniya ta shaida cewa gobe ne duniya za ta maido hankali akan ƙasar Nijar game da yajin aikin da 'yan ƙasa za su yi game da wa'annan kamfaninnika, inda muka kira ƙarƙashin ƙungiyarmu mai fafatakal kawo ma al'umma sauƙi dole ga maganar sadarwa, inda muka kira ga al'umma cewa kada a sa crédit gobe, kada a sa méga gobe, daban da gobe, wato 19 ga wanga wata zuwa 20 kenan. Muna kira ga al'ummar Nijar, duk mai so ya sa méga ko forfait ya yi shi a yau. 'Yan uwanmu waɗanda ke sauran ƙasashen duniya suna tura ma 'yan uwa méga ko kati, su yi haƙuri su ce ma wannan 'yan uwan cewa yaƙi ne muke yi daga gobe zuwa banda gobe, ba a taɓa sa crédit ba ko méga. Kenan duk mai son ya yi aiki da mégan shi ko internet ko forfait appel, ya yi activer shi tun yau da 18. Muna son kamfanin su gane ke cewa mun zama tsintsiya maɗaurin mu guda. La famille, ku yaɗa mini bidiyon ga tun har ko har ƙarshe, ku turare ta, ku tura ta kowane lungu, kowane ɗan ƙasa ya turare ta, la famille.
To fa, da yawa kan tambaye ni waye yake shugabantar ƙasar Burkina Faso kafin Ibrahim Traore ya hau kan mulkin ƙasar Burkina Faso. Sunansa Paul Damiba. Paul Damiba shi ma soja ne, ya zo kan mulkin Burkina Faso ta hanyar coup, inda ya sauke wanda yake kai aka ɗora shi. Soji sun ɗora Paul Damiba da zimmar ya yaƙi Faransa ya kuma ƙwato Burkina Faso daga hannun Faransa da kuma irin tsare-tsaren da suke sanya su a ciki na rashin tabbaci da kuma rashin amfanuwa da suke yi da ƙasarsu. Amma sai daga baya aka gane Paul Damiba ya siyar da Burkina Faso a hannun Faransa, ya karɓi nashi kason a yayin da yake buƙatar ya ɗauke wani gari sukutun da guda. Daga nan ne fa sojoji suka sake yin coup, aka ɗauki Ibrahim Traore aka ɗora shi. Duka wannan ya faru a shekarar 2022. Turƙa shi. Menene ra'ayinku dangane da wannan? Kuma shin ya kuka ga sauyin da aka samu ta ƙarƙashin Ibrahim Traore? To fa, shin ko ka san rundunar da take tsare Ibrahim Traore yayin tafiya, ma'ana bodyguard ɗin Ibrahim Traore? Wannan dai sananne ne a gurinku, shine wanda aka bawa cin hancin nan akan ya kashe Ibrahim Traore, kuma ya kai wa Ibrahim Traore kuɗin ba tare da ya aiwatar da abin da ake so ba. Wannan na biyun shine mai mask wanda yake rufe da fuskarsa, ba a ganin fuskarsa kwata-kwata, koyaushe yana tare da Ibrahim Traore, yana ɗaukar kafarsa yana sawa yayin da Ibrahim Traore ya cire. Wannan kuma shine ake kira da Katafa, baya sa rigar bullet, baya riƙe bindiga, baya riƙe komi, kawai dai abin da ya ishe shi shine wannan ɗan tsafin da yake tare da shi. Kawai kalmomi zai yi, nan da nan komi ya gushe, baya jin bindiga, baya jin komi kamar yadda aka faɗa. To fa, wace irin runduna ce kake tunanin ta dace ta kare Ibrahim Traore, koko ya dace da waɗannan? To fa, rikici da rudewa sun sanya Emmanuel Macron ya yi maganar da na san nan gaba zai yi da na saninta. Shine furicin da ya yi cewar Afirka ƙasashensa ne kuma mallakarsa ne. Ma'ana duka ƙasashen Afirkan da yake mulka ƙasashensa ne ko mallakinsa ne, waɗannan mutanen suna zama ne a ƙasarsa. Kaga kenan idan mutum yana zama a gidanka, tamkar bawa yake a gurin. Ya yi magana cewar 'yan Afirka waɗanda suke shugabantar Afirka ba su iya cewa sun gode ba, biyo bayan yadda suka taimake su, suka kare musu mutuncin tsaron ƙasashensu, suka zo suka jiba sojojinsu a ƙasashensu, amma yanzu kawai sai dai su kore su. Wannan furici ne da yake yin sa a yayin da shi Ibrahim Traore ya tabbatar da korarsu daga ƙasarsa, kuma Emmanuel Macron ya fuskanci ya farasa gagarumin ɓangarori a nahiyar Afirka, kuma manya-manyan 'yan majalisun ƙasar suka fara yin kira da fatan Emmanuel Macron ya sauka, ya gaza wajen riƙe ƙasashen Afirka da cutar da su ɗin da yake, ma'ana maimakon ya cutar da su ya nuna musu hanya. Mu dai ba za mu fasa yin addu'a Allah ya ƙara gwara kanku ba. Jama'a, menene ra'ayin ku dangane da wannan? To fa, an tambaye ni akan ƙasar Falastinu. Falastinu dai nayi bidiyo inda ƙasar China take tallafa mata da tallafin abinci da magunguna ta sararin samaniya, yayin da ita China ta tafi da convoy ɗinta na jiragen kota kwana domin koda wani zai kawo tsaiko, kamar yadda na nuna a bidiyon da ya gabata. Sai dai kuma na san tambayar da mutane suke yi, ƙasar Saudiya tabbas ta kulla alaka da ƙasar Amurka ta dala biliyan 600, yayin da ƙasar Qatar ita ma take ƙoƙarin kulla alaka da ƙasar Amurka ta 1.3 trillion dollars, yayin da ƙasar Dubai ita ma take Ƙoƙarin ƙulla alaƙar $1.4 trillion. Duka waɗannan yankuna ne waɗanda suke da alaƙa da Falastinu, amma dai ba su kalli Falastinu sun tallafa musu ba. Hasali ma wani daga cikin ministocin Dubai ɗin ya faɗi cewar in dai ana son a samu zaman lafiya, sai 'yan ƙungiyar Hamas sun saki fursunonin da suka kama na ƙasar Isra'ila, ba tare da yayi magana akan cewar ya kamata a ce 'yan ƙasar Isra'ila sun sako fursunonin Falastinawa ba, sannan su ma na Falastinawan su saki na Isra'ila domin a zauna a teburin sulhu, kamar yadda idan hakan yake da magana. Amma sai suka kware waɗannan bayan Allah baya. Duk da Larabawa sun kasa gane cewa harin Isra'ila ba iya Falastinu bane, suna neman su shafe duka waɗannan ƙasashen da suke ciki. Kuma in aka tafi a haka, Allah ya kyauta. Menene ra'ayinku dangane da wannan? To fa, a yau zan tuna maka da cewa musulunci daɗi gare shi, domin kuwa musulunci ya ba da tsarin iyali ta hanyar da za a yi aure sannan a haife ka. Waɗannan mutanen da kake kallon su a kotu sun je kotu ne domin a tabbatar musu da waye mahaifinsu. Waɗannan baƙar fatan American sun taso a hannun wannan mahaifin nasu, ko in ce wannan baban nasu. Bayan tsawon lokaci sai suke so su tabbatar da gaskiya cewa shine mahaifinsu ko kuma a'a. Bayan an karanta result ɗin DNA, daga nan aka gane wannan 'yar fa ba fa 'yarsa bace. An yi ƙoƙari mahaifiyar ta tuna wanda ya mata wannan abin ta haihu, amma ina, bata iya tunawa ba. Ana garzayawa kan ɗaya ɗan, sai aka fuskanci shi ma da aka karanta result ɗin ba ɗan ɗan wannan mutumin bane. Ma'ana shi dai wannan mutumin ya raini yaran da ba nashi ba, wanda da yawa a yanzu ba iya Amurka ba, a Najeriya ma akan samu 'ya'yan da ba a hannun mahaifinsu suka taso ba. Hasali wasu mahaifan sun raini 'ya'yan da ba nasu ba. Jama'a, mu gode wa Allah kasancewar mu musulmai. Menene ra'ayinku dangane da wannan? To fa, a nan kuma maganar da nake faɗa ce Prof. Paul Lumumba ya yi magana akan inda yake maganar Al Jazeera da CNN da Sky Television da France International da duka wani gidan talabishin da yake Turai, baya taɓa ɗaukar lokaci yayin da zai magana a Afirka. Ba ma sa taɓa yin magana akwai wani abin da yake faruwa a Afirka wanda duniya take da buƙatar ta sani. Ba sa magana weather a Afirka. Afirka ba ta da weather a gurinsu. Afirka ba ta da kima a gurinsu. Kuma waɗannan mutanen shine za mu karɓi labarai daga gurinsu dangane da abin da yake faruwa da shugabanmu. To fa, yau kuma zan baku labarin Solomon Kalushi Mahlangu, ɗaya daga cikin freedom fighters masu yaƙin neman 'yanci a ƙasar South Africa. Solomon Kalushi Mahlangu dai ɗan shekara 22 ne wanda ya tsaya tsayin daka domin rajin kawo sauyi a ƙasarsa ta South Africa, yayin da yake faɗin su abin da suke da buƙata shine 'yanci, 'yancin da ɗa zai iya yin karatu, 'yancin da uwa za ta iya yin soyayya, 'yancin da maza za su iya yin aiki, 'yancin daidaito tsakaninsu da mutanen da suke cikin ƙasar. Amma wannan dalilin ya sanya shi cikin waɗanda aka ɗaure, aka zo gaban kotu. Bayan an kawo su gaban kotu, aka yanke masa hukuncin kisa, kisa ta hanyar rataya. Duk da haka, Solomon Kalushi da ƙananan shekarunsa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya bayyanar da irin ƙudurinsa, kuma ya faɗi cewa za su iya kashe shi, amma ba za su iya kashe abin da ke cikin zukatan mutane ba na wutar neman yanci. Kuma ko mu daɗe ko mu jima, wannan wutar neman yancin za ta ruru a cikin zukatan mutane. Daga nan bayan ya mutu, ƙasar South Africa ta gina gunkinsa wanda aka tabbatar da cewa cikakken ɗan gwagwarmaya ne kuma cikakken mai neman rajin yanci ne. Jama'a, an daɗe ana kashe mana masu neman yanci a ƙasashenmu na Afirka. Menene ra'ayin ku dangane da Solomon Kalushi Mahlangu? To fa, ana ina so in ja hankalin matasa masu son ƙasarsu ta gyaru da kuma wanda suke ƙoƙarin gyara ƙasarsu. Su fara zuwa su ɗauko constitution ɗin ƙasar tasu, sai su karanta tare da fassara daga lauyoyi makusanta. Daga nan ne zaka gane shin ƙasar ku za ta gyaru ko kuwa ba za ta gyaru ba. Daga nan zaka gane ina matsalar take. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. To fa, shin ko kasancewa ƙasar Najeriya ita ma tana da irin tsarin nata pyramid ɗin kamar na ƙasar Egypt? Mu gangara garin Kano. Garin Kano dai sun ƙware wajejen shirya dalar gyaɗa, wanda wannan dalar gyaɗar ana yin ta ne domin nuni na arzikin da Kano State ɗin take da shi, tare da ƙawa ga masu yawon buɗe ido idan sun zo ƙasashe. A wannan lokacin akan sa buhunan gyaɗa dubbanni kafin a yi wannan dalar gyaɗar. Sai dai wanda ya mallaki da yawa daga cikin dalar gyaɗan nan shine Alasan Ɗantata a wannan lokacin, kuma ya kasance mai arziki, attajiri na wannan lokacin, kuma noma ya kasance shine madubin Najeriya. Sai dai lokacin da Najeriya ta saki noma ta koma kan man fetur, an samu tsaikon ganin dalar gyada da kuma neman ta a rasa. Shin ya kake ganin arzikin manoma a wannan lokacin da kuma arzikin man fetur da yake riƙe Najeriya a wannan lokacin? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. To fa, a nan kuma za a tattauna tsakanin Sultan JGN da kuma Abdul BK a TikTok misalin ƙarfe 11 dare na yau, a inda Sultan JGN zai tambayi Abdul BK dangane da tambayoyin da ku masu kallo da masu sauraro kuke so ku sani dangane da Abdul BK. Abdul BK kuma ya yi alkawarin amsa duka waɗannan tambayoyin, don haka kada ku bari a baku labari. Wannan ba wai biya na akai ko kuma ɗaukan nauyin wannan tallan akai ba.
A'a, Sultan JGN ya ja hankali na a cikin wani postin da nai yayin da na duba sources ɗin kuma na samu na ga haka yake. Na gode, Allah ya saka. Don haka kada ku bari a baku labari. Menene ra'ayin ku dangane da wannan? Wannan mutumin na gefe da kuke kallon sa da suit, ba wanda yake da kayan sojojin Burkina Faso ba, shine wanda ya kashe Thomas Sankara kuma ya shugabanci ƙasar Burkina Faso. Sai dai daga baya, bayan an yanke masa hukunci an saka shi a gidan yari, yanzu ya fito yana roƙon 'yan Burkina Faso da su yafe masa a bisa kisan da ya na Thomas Sankara. Mu dai ko 'yan Najeriya wallahi ba za mu yafe ma ba, amma ban sani ba ko ku 'yan comment section za ku yafe masa. Menene ra'ayinku dangane da shi kuma wannan fata kuke masa? Tofa, wannan shine bidiyon da Barack Obama ya yi lokacin da aka kashe Gaddafi, a yayin da yake bayanin cewar 'yan ƙasar Libya ne suka kira su, suka nemi taimakon su a yayin da Gaddafi yake wahalar da su kuma ya hana su 'yancin su, yayin da su kuma da ragowar waɗanda suke a ƙasansu suka nemi a taimaka musu. Tare da taimakon Larabawa, tare da taimakon NATO, suka ɗauki Gaddafi suka kai shi ƙas. Wannan fa ba wasu mutane ba ne face waɗannan munafukan 'yan jaridar da suke yin magana a bayan fage, wanda Ibrahim Traore ya hana su motsawa a ƙasarsa, ake cewa babu human right, babu 'yancin faɗa aji, babu 'yancin ɗan adantaka. Zuwa yanzu za ku fuskanci cewar wanne irin 'yanci suke fatan ɗan Afirka ya kasance da shi. Ku kalli Libya lokacin Gaddafi, kuma ku kalli Libya a yanzu lokacin da Natan ta zo ta ɗora demokuraɗiyya. To irin wannan halin fa shi suke so a ce Burkina Faso ta tsinci kanta. Muddin 'yan Burkina Faso kuka bada kai bori ya hau, abin ba zai yi daɗi ba. Menene ra'ayinku dangane da wannan? Jama'a, waɗannan su ne hotunan bayan Allah da suka kashe mana 'yan uwa. Don haka a ci gaba da posta su har sai hukuma ta ɗauki mataki a kansu, ko an kama su. Sannan bayan an kama su, mu tabbatar cewa matakin da aka ɗauka ya ɗauku a kansu, domin kuwa abin fa ba hauka ake ba, jinin mu fa ba jinin dabbobi ba ne.